Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku cikin shirin Matasa at 360 tare da ni Hafsat Usman. Kamar kullum, shirin namu yana mai da hankali wajen gano matsaloli da dama da suke fuskantar matasa a al'ummarmu, musamman ma a nan arewacin Najeriya. Kuma shirin yakan taimaka wa matasa da shawarwari wajen ganin sun gudanar da al'amuransu a cikin nutsuwa. A makonmu na yau za mu yi tattaunawa ne a kan dandalin sada zumunci irin su WhatsApp, YouTube da su YouTube, MySpace, BBM da dai sauransu. A mafi akasarin lokuta an fi danganta matasa da illoli ko kuma matsalolin da ke tattare da irin waɗannan dandali na sada zumunci. Amma a makon na yau muna ɗauke da labarin da ya sha bamban da haka. Amma kamun mu je ga shirin, mun muku tanadi kamar kullum don ku gane ma idonku yadda take wakana a duniyarmu ta matasa. Ku biyo mu.
Shi dandalin sada zumunci abubuwa ne da ya ƙunsa da yawa. Kamar idan aka ce maka dandalin sada zumunci, idan ka duba tarihi a baya, akan samu dandali wanda mutane ke zuwa su zauna don su tattauna, su yi hira, a yi wasanni da sauransu. To amma da zamani yake zuwa, sai ya zamanto cewa duniyar tana zama ƙarama cikin abu guda ɗaya. Sai ya kasance cewa kana cikin ɗakinka, kana wata ƙasa, ina wani ƙasan, za mu iya haɗuwa ba tare da ka ganni na ganka ba don mu sada zumunci. To wannan a taƙaice shine zan iya ce maka dandalin sada zumunci.
To idan muka dubi a dunƙule, hanyar sadarwa tsohuwa ce ko sabuwa, hanya ce ta sada zumunta, sada kasuwanci da kuma abubuwan da ba a rasa ba. Kafin zuwan wannan wayoyi wanda ka ɗauka a matsayin kai sabuwar hanyar sadarwa, a tun da can muna da waya wadda a da can za ka ga ita ce wadda za a jawo waya a sanya telefon kenan. To ka ga ta wannan a unguwa, idan gidanku akwai gidanmu babu, zan iya ba da lambar ka, lambar gidanku a kirawo ni a nan da gidanku a ruga a kirawo ni. To nan ta nan za a sada zumunta. 'Yan kasuwa kamar a Kwari, a Singa, za a ga shago biyar ke da waya, amma almost duk 'yan kasuwan nan ake kirawo su sai a ruga a zo su sada kasuwanci. To kaga da tsohuwar hanyar sadarwa shine ta telefon mai garan-garan ɗin nan, da wannan na zamani masu aiki da batir, masu aiki da iska, wanda wato ba su buƙatar a ja waya, a ja waya. Dukkansu ni a ganina hanya ce ta sadar da zumunta, sadar da kasuwanci, sadar da ilimi yanzu. Don yanzu aka iya karatu ta hanyar sadarwa ta zamani. Akwai jami'a da take misali a America ko da take a Madina, ko duk za ka iya samun damar wato shiga. A nan cikin Najeriya ma za ka ga akwai hanyoyin sadarwa na jami'o'i wanda za ka iya kuma kasuwanci a gwada maka abin da kake so. Saboda haka a dunƙule su hanyoyin nan na zamani na sadarwa hanya ce mai fa'ida sosai, kuma hanya ce wadda in sha Allahu idan kullum ana inganta ta, ana kyautata ta, to za a samu sauƙi wanda yanzu ma ake ganin an samu, to za a samu fiye da wannan nan gaba. Idan ka lura da yanda su wato hanyoyin sadarwa kullum ake ɓullo da sababbi kuma suke zama abubuwa ma na kasuwa. A da da aka yi wayar lokacin da ma mu ta zo nan a makare ta zo, za ka ga ana ɗokinta saboda me? Saboda ka samu hanyar za ka sadar da zumunci da kasuwanci kamar yadda na ce a baya. Da aka zo kuma aka samu fahimta ta ita hanyar sadarwa musamman a ɓangaren wato yanar gizo-gizo, sai kaga aka fito da shafuffuka waɗanda za su taimaka. Misali yanzun nan ake wani abu ko yanzun nan aka yi doshi, za ka iya samun shi ko ta hanyar BlackBerry ko za ka iya samun shi ta WhatsApp ko ta duk waɗannan shafuffuka ne waɗanda hanyoyin sadarwa suka kawo wanda a yanzu ake abu yanzu za ka gan shi. To kaga wato ni ina ganin amfaninsu suna da dama.
Kuma idan aka ce za a tsaya a yi amfani ko a yi maka bayanin amfaninsu dalla dalla, a kullum ma sabbin hanyoyi ke fitowa na amfani da shi.
Da looking at yadda status na society ɗin mu yake, matasa su ne kowane, zan iya cewa, background na society ko na wani community. To kasancewarsu na wannan background na society, na foundation na wannan society ɗin, social media ko in ce dandalin sada zumunci su ne foundation ɗinsu, kuma su suka fi yin shi. Dalilin abin da ya sa suka fi yin shi kuwa saboda yanzu idan ka duba abubuwan da ke faruwa, misali ka ɗau Facebook, hanya ce da ake yaɗa labarai nan da nan. Da abu ya faru, kafin ka sani ya yaɗu a Facebook. Na ƙarya ne, na gaskiya ne, yanzu ne. Kuma abun wani ban sha'awa ma, in ka ɗau Facebook za ka ga ana yin group. Shi wannan group ɗin dama ce da zai baka, ba mamaki kuna da wata ƙungiya, kuna da wani kasuwanci, ko kuna da wani group naku na abokanai. Idan kuka yi wannan particular group ɗin a Facebook, za ka ga ya ba ku daman da za ku rinƙa tattauna abubuwa da dama, da neman challenges da neman solution. Misali yanzu in baka misali ƙwaya ɗaya, kamar ni yanzu akwai group da nake da shi a cikin Facebook, muna kiran shi Pyramid of Hearts. Shi Pyramid of Hearts ɗin nan shekara 4 da ya fara muka fara yin shi. Kaman wasa muka fara shi da kaman mutum 5 zuwa 10. Amma yanzu maganan da nake maka, muna da mutanen da suka yi liking page ɗinmu sama da mutum 25,000. Saboda a ƙarshe abubuwan da muka zo muna tattaunawa a cikin group ɗin sai ya zamanto kowa yana da interest. Abu ne da ya shafi rayuwar matasa. Mostly yanzu matashi yana son ya ji abin da za a magana akan karatu, akan soyayya, akan aiki, akan community development da makamancinsu. So wannan kaga wata dama ce da yanzu matasa suke amfani da ita ba tare da an samu wani tsoki ba ko wani cikas tare da wajen yin communication junansu.
Sadarwa yana da matuƙar amfani a cikin rayuwar matasa, saboda a ko da yaushe, ba ma yadda zamani yake a yanzu ba. Gaba ɗaya hanyar sadarwa tana ɗaya daga cikin hanyoyin da take inganta rayuwar ɗan adam, ba wai matasa kawai ba. Sannan takan yi amfani a rayuwar matasa a wannan zamani in har ya zamana ta, saboda ita ma wata hanya ce ta ilmantarwa. Ta haka ne matasa za su san abin da ke faruwa a cikin ƙasarsu, za su san abin da ke faruwa a cikin duniya. Sannan su ga, su iya tantancewa, su duba a cikin abubuwan da ke faruwa, su tantance tsakanin me ya kamata su yi da wanda bai kamata su yi ba.
Ina amfani da shi ne saboda nishaɗantarwa kuma da tunatarwa kuma da koyarwa da yake.
Kamar dandalin sadarwa na zamani yanzu, a wayana dai lokaci-lokaci zan iya buɗe kamar chatting haka. So idan ina free, zan iya magana da mutane maza ko mata kamar WhatsApp, BBM, Facebook da sauransu haka, su Twitter duka ina yi.
Duk yawanci waɗanda na sani gaskiya ana amfani da shi. Abin da ya kama daga Facebook, WhatsApp, Twitter. Gaskiya babban abin da ya sa nake amfani da shi guda biyu ne. One, sadar da zumunta da abokanai. Sannan ina yin business ma a kai. I could remember. So waɗannan abubuwan guda biyu su ne babban dalilan da ya sa nake amfani da ainihin waɗannan social medias ɗin.
Sai dai kuma za ka lura da dama a rayuwa, a duk lokacin da aka bullo da abubuwa wanda suke masu ma'ana, to za ka ga akwai hanyoyin da kuma za ka ga amfanin nasu an karkata shi. Amma kuma su waɗanda suka ƙirƙiro shi ba su yi wato ƙirƙiro shi domin waccan hanya mara amfani ga mutane ba. Amfanin aka duba, wanda wato babban kaso daga cikin dalilin ƙirƙirar abun shine sauƙaƙa ma al'umma, misali ko ta karatu ɗin nan ko ta kasuwanci. Ka gani? Yanzun nan za ka iya ɗaukar waya ka ɗauki hoton wani abu a nan ka tura a wani kamfani na China, kuma kafin ka tura za ka buga a wannan hanya ta sadarwa ka ce ko akwai kamfani kaza da ke iya yin kaza. A cikin ɗan minti kaɗan za ka samu amsoshi daga wurare. Ya rage naka ka tantance wanne ne kamfanin gaskiya, wanne ne kamfanin da zai amfani Da sunan wani kamfani don ya yaudare ka, shine wanda ake ce ma damfara ko 419, wanda ka gani duk dama ce da take zuwa a hanyar wannan salon. Wanda ka ga duk amfanin kuma kai ɗin in ka bi yanda ya dace sauƙi ne gare ka.
Eh, gaskiya ana samun matsaloli da yawa saboda wasu suna amfani da shi da yawa ta abin da bai dace ba, saboda ana watso abubuwan da ba su dace a ciki ba. Kamar ana watso hotunan banza da ba su dace a ciki ba da maganganun banza, kaga ko ai hakan bai dace ba.
Akwai matsaloli, duk da dai yana da fa'ida, ni fa'idan nake gani, amma tunda tambayan ta zo akan matsaloli ne, yana da matsaloli gaskiya sosai. Babban matsalar shine yana ci ma matashi lokaci. Saboda idan ka fara ba za ka sani ba lokaci zai tafi, kuma lokaci a wannan maran ba wani ba abu ne mai tsada sosai sosai. Sannan kuma yana ɓata matasa, maganar gaskiya kenan. Za ka tadda ana waɗansu ma'amaloli waɗanda ba su dace ba as far as wannan harkar communication ɗin is concerned na ainihin social media. Waɗannan su ne abubuwa guda biyu muhimmai da yake da matsala ga matashi as far as social media is concerned.
Advice da zan bayar ga matasa, ba ga matasa kawai zan bayar ba, har ga iyaye. Yanzu su iyaye yawanci muna yin sakaci da za ka ga kawai mun ƙyale yaranmu suna da access na device. Idan ka samu access na device shine za ka samu access na social networking. Iyaye dole su zamanto cewa suna da restriction, suna monitoring yaransu bit by bit. In device za ka ba yaro, ka tabbatar cewa in bai kai age ɗin da ya kamata, kar ka ba shi wayar da za ta iya browsing. Ga wannan iyaye kenan. Su kuma ga matasa, dole matasa su kula cewa shi fa wannan dandalin sada zumuncin an yi shi ne don ci gaba, don kuma haɗa kan duniya waje ɗaya, abin da ake kira global village.
Na farko dai su iyaye waɗanda suka san 'ya'yansu na tare da su, su riƙa zama masu kula da abubuwan da ke faruwa musamman a wayoyi ko hanyoyin sadarwar 'ya'yansu. In kai mawadaci ne ka sai ma yaronka babban waya ko kuma yana da Galaxy ko sauransu waɗanda suke za su ɗauki komai, to ya kasance kana kula da me yake yi. Na farko kenan. Na biyun su dama kuma da tarbiyya a ko da yaushe duk yanda kake tunanin za ka ba naka tarbiyya idan kuma ba ka kula da abin da yake yi, kana yin tarbiyya ne da ya fita wani yana rugujewa. Ma'ana shine cewar abokai, bayan nan maƙwabta. To duk waɗannan abubuwan suna contributing to dole sai mutum ya kula da in dai ɗa gare ko ɗiya me suke yi da wayarsu. Mene ne waƙe-waƙen nan, fina-finan nan da ake sanya masu, maganganu wanda ba su dace ba. Da za ka ga tsakanin yaro da yarinya wani bai san ma wasu maganganun banza, amma yanzu in ka ji wata magana da ɗiyarka ƙarama za ta faɗa saboda kallon fina-finai ma ta hanyar satellite ko wani abu, za ka ga abun kai kana ƙarami ba ka samu wannan abun nan ɗin ba. Kunya za ka ga ta gushe a matasa wanda da idan mutum ka girme shi ko ka haɗu da shi zai gaishe ka a matsayinka na ka girmai ko kuma aminin mahaifinsa ko maƙwabcin mahaifinsa. Yanzu babu wannan.
Masu kallonmu, da fatan an yi nishaɗi. Kamun mu je mu ci gaba da shirin, za mu ɗau ɗan takaitaccen hutu. Idan muka dawo, muna tare da matasanmu na wannan mako. Ai kallo lafiya.